إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى؟ إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa da ƙurewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗuwar mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu da gamu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna cikin karatun tafsirin Nasiru Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala shi masa kube da rahma da shi ya da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da mai dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Baqara. Cikin iyawa Allah Ta'ala mu aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 48. Da izinin Allah Ta'ala a yau za mu tashi aya ta 49. Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Allah Tabaraka wa Ta'ala a karatun da ya gabata ya gaya mana Bani Isra'ila Da kuma kiransu da yi da zawowa su karɓi kiran Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya gita mana kaɗan daga cikin butulcin Bani Isra'il. Shi na Allah ta'ala a yau yake fayyace mana ni'imomi daban-daban da Allah ya wa Bani Isra'ila waɗanda ba su ƙirguwa, amma da yake ƙabila ta ko al'umma ta marashiya arziki da taɓewa, suka butulce ma Allah tun farkon al'amari. Kuma wannan butulce ma Allah ya nace ya ci gaba har a yau ga jikokinsu da 'ya'yansu. Allah ya ce, wa idh najjaynakum, ku tuna sanda mun ka tsamar da ku. Mallan ya ce shara'a fit ta'didin ni'imahi. Allah ya shiga hina ƙirga ni'imomin Allah ala Bani Isra'ila, wanda yawa Bani Isra'ila, ala wajhi tafsil, bisa ga huska ta ɗaiɗaitawa ɗaya bayan ɗaya. Wa idh najjaynakum min ali fir'auna, ku tuna sanda mun ka tsamar da ku daga Fir'auna. Shi ma wannan ni'ima ta, kana cikin bala'i, ana yankanka, ana kashenka, ana bauta da kaya, a fitar da kai cikin wannan ƙangi, an yi ma ni'ima. Min fir'auna, daga Fir'auna, wa mala'ihi, da jama'a ta, wa junudihi, da rundunarsa. Wa kanu min qabli zalika, gabanin tsamar da mutanen Bani Isra'ila, yasumunakum, jama'a Fir'auna suna ɗanɗana muku, ay yuwallunakum, suna jibinta muku, yasta'milunakum, suna sanya ku aiki, wal ma'ana yazuqunakum, suna ɗanɗana muku su al'azabi, mummunan azaba, ay ashadduhu, suna muku azaba mafi tsanani da wahala. Bi an kanu, dan sun zamo, yuzabbihuna abna'akum, ƴaƴanku maza suka yankawa, su yanka ɗiya maza, khashyata tamannukum, don gudun kasu ku ƙaru. Domin duk al'ummar da ba ta da maza ko gidan da ba maza, gida ƙarewa za shi. Mata da an aurar da su sun koma gidajen mazajensu, in suka ƴaƴan wancan gida na ba ƴan gidanku ba ne. Don haka al'umma in an kashe maza aka bar mata, kullum kun raunana, don mata ba su yaƙi, kun zan ba ku da wata takarda za ku ceci kanku. Sannan kuna cikin wannan ƙasƙanci, Annabi Musa ya zo ya tsamar da ku daga wannan, daga halin yanka ana barin matanku. Wa yastahayuna nisa'akum, suna wanzar da rayar da ɗiyanku mata. Fala yaqtuluhunna, ba su yankan su, ba su kashen su. Wa antum bainal qatil wa madhillin, kuna tsakanin kashi da ƙasƙanci, ko dai a kashe ku ko kuma aikin da duk na ƙasƙanci ya tashi a ce ina suke, a kiraye ku, a aza ku ayyuka shaƙa masu wuya. Ta hai'an ala wajhil minnatin alaihi wastila alaihi, bisa ga huskar da ake son a ɗaukaka gare ku, a bai ku kuna ƙasa. Wa hadha gayatu ihanati, wannan shi an makwara ga walakantawa. Kana ji kana gani ka hida ka miƙa ma wani don ƙarfin isate da mulki, shi yanka ɗanka hibarka. Kaga ba ƙaramin tozarta ta ba. Famanna Allahu alaihim, amma Allah ya wa ni Bani Isra'ila ni'ima bin najati, da tsamar da su wa tamma, yayi tsamar da su ga ni'ima isassa, wa igraqi aduwwin, ya halakar da maƙiyansu, ya nutsar da su a ruwa. Wa hum yanzuruna, suna kallo sanda Fir'auna da shi da tawaga ta suka faɗa ruwa, suna shure-shure har suka mutu. Allah ya yi muku wannan litaqarra uyunukum, dai idan ku su sanyaya ku ji daɗi. Maƙiyin da ya ishe ku ya sha muku kai, wanda baya da komi sai ƙasƙanta ku, yau gashi a ruwa walaƙance tozarce. Kaga za ku ji daɗi, hankalinku ya kwanta, natsuwa ta kama ku. In ba a wa Fir'auna irin wannan kashi na gilla ba na gaban Bani Isra'ila, irin hirgita da tashin hankalin da Bani Isra'ila ga Fir'auna, wani in an ka ce mai Fir'auna ya mutu bai yadda. Amma da Allah ya kawo su gabansu aka halakar da Fir'auna, to ba magana tuhum mara zato. Ku je ku ci duniyar ku, ku zauna cikin natsuwa, ku bi Allah. Wa fi zalika, cikin wannan in ja in tsamar da ku da an kai, bala'un, akwai kyautatawa. Allah ya yi muku komi na kyautatawa da ni'imtawa gare ku, min rabbikum, daga ubangijinku, azim, mai girma. Wa hadha, wannan ko ni'ima, in kuna da kula, mimma yujibu alaikum shukuru, ya wajaba ku gode ma Allah da ya muku wannan ni'ima. Wal qiyam bi awamirihi, kuma ya wajaba ku tsayu ga umarnin Allah. Amma ina, Bani Isra'ila ba su yi ba. Allah ya ce,
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah tabaraka wa ta'ala sai ya gaya mana cikin wa'annan hayyo daga ni'imar da yawa bani Isra'ila bayan kashe abin nan yanka 'ya'yansu da aka yi aka fita da su cikin wannan kangi. To nutsar da Fir'auna ni'ima ce. Allah ya ce wa idh faraqna bikumul bahra, ku tuna sanda muka kece gulbi gare ku, Fir'auna na gaban ku, Fir'auna na bayan ku, gaban ku ruwa, kuna ganin ba mafita, inda za ku da ruwa a bayan ku makiya ba ku yi musu, kuma kun hito ɗiya da ɗiya da kowa da kowa don a bar gari a bar Fir'auna ƙasa. Kuna ganin ba ku da matsayarta, amma Allah ya tsamar da ku daga wannan. Fa an jaina ku, mu mun ka tsamar da ku. Allah ya ba annabi Musa Isa Musa alaihi salam umurni ya isa ya bigi wannan dutse abin ruwan. Wa garqana ali fir'auna. Wannan lokacin da muka tsamar da ku kuka kita da lafiya lau salun alun, ba wani abu naku da ya halaka, kuwa da dabbobinku ko wannan ku kuka ta a lahiya lau. Sai ga Fir'auna ya fada, amma muka nutsar da shiya. Allah ya ce wa antum tanzurun, kuna ganin abin da ya saka Fir'auna, ruwan nan da nan ga suka mice ba Fir'auna yana buɗe tuba, babu wurin tuba, har Allah ya halakar da shi. Yanzu hankalinku ya natsu, maƙiyinku ba bar duniya. Sai kuma Allah ya ce wa idh faraqna bikum wa idh wa'adna Musa 40 laylatan. Bani Isra'ila, ku tuna irin kuma alƙawalin da muka yi annabi Musa ya je ma Allah a kwana 40, ya bar ku ya je inda Allah don asa a taura. Annabi Musa alaihi salam ya tafi inda Allah don an sa a taura kwana 40 don butulcin bani Isra'ila. Kalli waɗanda suka fito a cikin ƙasƙanci na Fir'auna, sun dawo yanzu suna zaune a cikin ni'ima. Annabi Musa ya ce musu ya je inda Allah, sai kawai aka ƙargara musu wani ɗan maraƙi an ka ci shi a Allah. Suka dawo suna bauta wannan ɗan maraƙin kamin annabi Musa ya dawo. Su mata hatumul ijila, kuka riƙi ɗan maraƙi min ba'adihi bayan zuwa annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce wa antum zalimuna, ku zama azalimai ga wannan aiki. Su zakara ni'matuhu, sannan Allah ya ambaci ni'ima ta alaihim gare su bi wa'adihi li Musa, da alƙawalin da yawa annabi Musa alaihi salam 40 lailatan, kwana 40, li yanzala alaihim tawrata, don a sauka su musu at-taura mutadammanatu lil ni'matil azima. Shi wannan littafin at-taura yana ɗauke da ni'imar Allah mai girma, dan babu ni'ima Allah ya baka littafi ka san yadda zaka bauta ma Allah don ka tsira duniya da lahira. Idan kuka rayu ba ku da littafi, kuna rayuwa na a cikin makauta, ba ku san mi Allah ka so bale ku yi ba, ba ku san mi Allah ba ya so bale ku bari ba. Wal masalih amiya amima, kuma da kuma masalahohi ga mammu, dukkan masalolin al'umma na zamantakewa na duniya su da lahira su a littafin Allah da shi. Summa innahum lam yasbiru, su yi haƙuri har annabi Musa ya dawo kwana 40 kacal, ba ko shekara 40 ba, barin annabin Allah annabi Musa, kuka kasa yin haƙuri qabla istiqbal mi'ad, daga gabanin cika wannan alƙawalin da annabi Musa ya je inda Allah, hatta abdul ijla, sai ga kuna bauta dan malaki min ba'dihi, bayan annabi Musa ta yi zahabi zuwa ta inda Allah. Wa antum zalimun, bani Isra'ila ku zama azzaliman Allah. Ta yaya za ku riƙi wani Allah abin bauta bayan Allah ya yi muku koma na arziki? Kuna cikin bauta Allah ya mishe ku ‘ya'ya, kuna cikin halin yanka Allah ya kabbar da ku, yanzu ba wanda ka kashin kuhi muku kashin kaskanci. Amma ku dawo kamin annabi Musa ya dawo, wanga wanda ya jagoranci tahiyar ga, ai ko ba cewa ya ita inda Allah ba, tafiya ita ta rayuwa ya kamata komai zai fara ku ce ta ku bari har ya dawo. Amma ina bani Isra'ila ko da annabi ya dawo, annabi Musa alaihi salam ya dawo, sun riƙi dan maraƙi abin bauta. Kun zama azalimai, ta'amaluna bi zulmikum, kun aikata aikin azalunci. Faqad qamat alaikumul hujjatu, Kuma hujja ta tsayi gare ku, annabi Musa ya gaya muku inda Allah zai na domin ya kawo muku littafin da za ku bauta Allah. Wa huwa a'azamu jurman, bauta ma wani Allah mafi girman laihi ne, wa akbar isman, kuma mafi girman zunubi saban Allah. Da ka bauta ma wani Allah, ka gaya ma kowa kawa Allah babban laihi, itu ba zuwa ga Allah da gaggawa. Allah ka tsare mu da bautar waninka. Allah ya ce:
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Bayan wannan aiki da kuka aikata na bautar dan maraƙi ka Annabi Musa ya dawo, Ubangiji Allah mai hankuri na ga bayansa. Amma duk da wannan kuma Allah ya yahi banin Isra'ila, amma ina ba su koma mahallinsu. Allah ta summa afauna ankum, muka yi muku afuwa, min ba'da zalika, bayan wannan zaluncin da kuka aikata, la'allakum, mun yi wannan baiwa gare ku, la'allakum tashkurun, ku yi godiya ga Allah. Summa innahum amarahum bitawbati, su bani Isra'ila aka umarce su tuba ga Allah, ala lisanin nabihi Musa, ta harshen annabi Musa alaihi salamu, annabin Allah. Yaya za a tubar? Bi an yaqtala ba'dukum ba'da, sashen ku su kashe sashe, marar laihi ya kashe mai laihi. Wannan shi na daga cikin abin da za mu ƙara mai Allah da godiya mu ga al'umma. Duk yadda wani mai yayi laihi, shi adda laihi ne, shiga ɗaki shi ta kuka tsakanin da Allah, Allah shi yahi mai. Amma bani Isra'ila ana son a yahi musu bauta ma wani Allah su tuba. To abin da a tuba su, mai laihi, marar laihi ya kashe mai laihi. In sun yi haka nan, Allah ya karɓi tubar su. Kaga wannan tuba ce. Ubangiji in ya buɗa ma hanyar tuba, abin da ka faɗa ka shirya da Allah ka da hankali. Amma ga tuba tana da wuya gare mu bisa ga wadda Allah ya ba mu yanzu. Iyaka ka tuba tsakaninka da Allah. Allah ka yahe mana. Afallahu ankum bi sababi zalika, dalilin wannan Allah zai yahe muku duk abin da kun kai mai. Mun yi muku wannan ƙofa ne la'allakum tashkurun, dan ku gode ma Allah ta'ala ga ni'imar da ya muku. Amma duk da wannan Allah ce: wa iz ataina Musa alkitaba, kuma ku tuna mun ba annabi Musa littahi, ita ce at-Taura, don ku yi aiki da ita, wal furqana, da abin littafin da ka fayyace muku gaskiya da ƙarya, da abin da Allah ka so da wanda ba ya so yana cikin sa. Mun yi muku wannan na la'allakum tahtadun, don ku samu shari'ar Allah. Ba inda za a neman shari'ar Allah da jiya da yau sai ga littafin da Allah ya saukar. Duk waɗanda suka aje littafin Allah gehe suna buɗe shari'a ga wani abu wanda ba littafin Allah ba, suna buɗe ruwa ne a haƙo, ruwan ƙawalola suka tsammani babu suwa. Shari'a ta tabbaci ta dahir tana littafin Allah, da kabbarta ka halaka. Allah shi kare mu. Allah ya ce:
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Allah ta'ala yake gaya mana kuma fayyace mana yadda waɗannan bani Isra'ila suka yi wannan tuba da annabi Musa alaihi salam ya neme su daga Allah. Allah ce: wa idh qala Musa liqaumihi, ka tuna sanda annabi Musa yake gaya ma jama'a ta bani Isra'ila, yace: ya qaumi, ya ku yan uwana, innakum zalamtum anfusakum, ku kun san kun zalunci kawunan ku, kun ɗauki haƙƙin Allah kun kai mu wannan Allah, zalunci ne. Kun zalunci kawunan ku bittikhadhikum al-ijla, na riƙon ɗan maraƙi abin bauta, ku bar bautar Allah kamin ya dawo. Mafitar ku, wa tubu ila bari'ikum, ku koma ma ku koma ba makagin ku shine Allah, ku tuban mai. Lalle kuma Allah laihi, to kuwa Allah tuba sai Allah shi yahe muku. Yaya za a tubar? Faqatulu anfusakum, ku kashe kawunan ku, marar laihi kashe mai laihi. Zalikum khairul lakum, yin haka shine mafita gare ku kuma shi alheri gare ku duniya ku da lahirar ku, inda ba da uku tsakanin ku da Ubangiji, hanyar shiryar ku da Allah, hanyar yahe muku laihinku, to shine ku aikata wannan. In kun yi wannan to kun tsira.
Fataba alaikum, Allah zai karɓi tubarku, Allah ya karɓi tubanmu. Innahu, da dai shi Allah, huwa tawwabur rahim, Allah shine mai karɓar tubar bayansa kuma mai jin kai ga bayansa suka koma masa. Allah ka jin kance baka mana, ka gafarta mana. Allah ya ce:
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Bayan wannan kuma Bani Isra'ila suka wa Allah wata irin su ɓalɓalan magana, suka cika baki suka faɗa mu Annabi Musa alaihi salamu, suka juriya ga Annabi Musa gabansu. Diba girman annabin Allah, manzon Allah, annabin Allah, Annabi Musa alaihi salam. Kalli ni'imar da ya yi musu ta hanya ta Allah ya tsamar da su daga halin suka fito da shi na kaskanci, amma suka dibi idon Annabi Musa, ba su ji kunya Allah, ba su ji kunya Annabi Musa ba. Suka faɗa ma Annabi Musa magana da take sai ka hankalinka ya tashi. Wa idh qultum, ku tuna sanda kuka ce Bani Isra'ila, ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, ba mu sake imani da kai, hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah ido da ido. Waga magana ta girma. Allah ka kare mu. Ba za mu imani ba sai mun ga Allah ido da ido. Magana a gaya mana akwai Allah ba ta so ba. Shi Annabi Musa ya nemi shiga Allah, Allah ya gaya mai ba gani ne. Shi dai ɗibi wani dutse, in ya tsaya dutsen nan to Annabi Musa tana yawa ga Allah. Ta gagari da dutsen da Annabi Musa kowa ya gagara ima hasken Ubangiji Allah ta'ala, to ina ta ga wani wanda ba su ba. Amma a yanzu akwai masu da'awar sun ga Allah, annabin Allah, kalamun lahi, ulul azami minar rusuli, manzon Allah cikin manzannin Allah ulul azami, Annabi Musa alaihi salam ya kasa ima ganin Allah, don ganin Allah ni'ima ta daga cikin ni'imomin aljanna. Wanda duk ya ce ya ga Allah kamar yana son ya ce ya ci dabinon aljanna ko ya shage aljanna. Domin ni'imar aljanna ganin Allah na ciki, kuma har cikin ni'imar aljanna ganin Allah shine koli. Dan aljanna ganin in suka kama kallon Allah sai su manta da ni'imar da a cikin aljanna. To amma wani ya ce ya ga Allah nan duniya, to ka ce da ya ga Allah tun da ya ce ya sha ni'imar aljanna, to shi kawo ma ruwan aljanna ka sha don Allah. Allah ya sauƙa mana. Magana gaskiya, Allah ba a ganin sa a duniya. Masu maganganu ana ganin Allah ko annabawa, Annabi Muhammad ya ga Allah ko bai ga Allah ba, wannan in annabi ya ga Allah da ya ce Isra'i da Miraji, to can ya ga Allah, amma da duniya ba a ga Allah ba. In kuma bai ga Allah ba, can bai ga Allah ba, to daɗa balle duniyar.
Na'am.
Kuma can ɗin ba duniya na ba.
Can ko ta wuce aika magana duniya, don in kana zuwa ka ce can inda ya tafi.
Inda ko Jibrila bai zuwa.
Bai isa ba.
Bai isa ba.
To kaga wani abu ne wanda ya kamata, bai kamata mu ƙananan ɗalibai muna haɗawa cikin ba ta da gima kaji wanda tana zuwa kama wai to wai Allah ya Annabi Musa, annabi an ce ya ga Allah da ta Isra'i. Shin imani abba kai da manzon Allah ba ka yi ko? To tsaya nan. Ka yi imani kuma annabi ya Isra'i da Miraji, hadisin ya inganta, ka yadda? To tsaya nan. Abin da ya faru tsakanin Allah da annabi ba shi a aikin ka ba, saƙon da an ka ba annabi ya kawo ma shi an ka ce kai aiki da shi, ba jajaye ba. Allah ta'ala ya sa mu gane. Suka ce sai sun ga Allah ga hili. Wa hadha gayatul jara'ati. Malla ya ce wannan makwarata ga juriya ka faɗa mu Allah irin waga magana. Ka yi faɗin ka dibi Allah ka gaya mai waga magana Allah wani irin abin nan juriya ta akan Allah wa ala rasulihi da manzansa Annabi Musa alaihi salam.
Na'am.
Dalilin wannan fa hadatkum sa'iqa, Allah ya sa aka daka musu tsawa ta hanyar mala'iku, in ma mutu ko kuma suka mutu ga baki ɗaya, wa in ma gashatul azima, ko wata suma mai girma ta fara su, ko da aka ayyana kowa ga hilime, ba Allah sun gani ba, wata halitta ta cikin halittun Allah ya yi musu tsawa ɗaya suka zai yi tsawa ta za ta ga Allah. Allah ya haƙar misaltuwa. Yin imani gare ka ga Allah wajibi na kawai shi aikinka. Allah ya ce wa antum tanzurun, kuna kallon abin da ka abu kowa hukuku zalika wa kowan ga abu. Kullum yanzuru ila sahibihi, kowa na kallon dan uwa ne ya faɗi, kai baka faɗi, wanga shi faɗi, haka kowa ya so me. Allah ka sauka mana.
Amin.
Allah ya ce
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Bayan sun madda mutanen Bani Isra'ila, Allah ya ce summa ba'athnakum, sannan mun ka tada kuwa kuka koma ga rayuwa ba'da mutukum, bayan da kun mace. Tayar da ku da mun kai muka ba ku sabon rayuwa la'allakum tashkurun, don tsammanin ku gode ma Allah. In Allah ya ga dama da nan sai a wuce, ka ga an tafi lahira ba da imani ba. Amma da aka dawo duniya, mai rabo da hankali sai ya gane girman Allah, ya bi Allah. Irin su da baka da wuce wuri ga Allah shi aje shi bai komawa, amma mara rabo bai ganewa. Allah ka samu cikin masu rabo. Thumma zakara ni'matahu alaihim, sannan kuma Allah ya sake ambata mana ni'imar da ya akan su fitihi a halin ɗemuwa wal bariyatul khaliya, sauran al'umma ba su da ita. Wadhalal wasi'atun wa arzaqi, kuma aka ba su wata inuwa da yalwar arziki suna cikin wannan halin ɗemuwa. Faƙala Allah ce wa zalanna alaikumul gamama, kuna cikin ɗemuwa, sun taɓa Allah, Allah ya saka su cikin ɗemuwa. Allah ya ce su ga su tafi su yaƙi wasu kingin ba abin da samudawa suka ce ma Allah ba su zuwa. Aka yi, aka yi, suka ce ma annabi Musa fa zahab anta wa rabbuka faqatila wa inna hahuna aqaidun, je da kai da Allah ku yaƙa, mu muna nan. Allah ka tsare mu. Ko ka san iska ba kai kai a ƙarami an yi ogogi iri iri. Annabin Allah suka yi mu irin wannan magana.
Ko ban sun bi mu.
Ko baban ka idan ka yi maka kace tai baban ka tai kai aikin, ai ka san ka kai tsage da ko.
Sai ke na kware mu.
Ko malamin ka ya maka kace a tai aika za ta kai mallan ka tai kai ka kai tsage da. To annabin Allah aka gaya mu wannan hije da Allah su je su yaƙa su suna nan ha ƙara yaƙin su, in ana shiga a su shiga. Allah ya sauka mana.
A ba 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 ba.
To Allah ta'ala yake cewa mun kai muku wannan da suka shiga suka kan wannan kin shiga zuwa wannan yaƙin, sai Allah ya saka musu ɗemuwa, suka bar garin da suka suna suka bar gari inda za suna, kuma Allah ya ɗauta da suwa. Shekara 40 ana ɗemuwa. Ka ga ɗemuwa ta girma. A yi ni tahiya, a kwanta tahiya, sai dare ya yi a ce don Allah ya tsaya nan a kwanta. Sahiya na wayewa a ga inda an ka kwanje nan na an ka kwana yau. A to Allah funan shi ma ubangiji Allah wata In ya ce ka ka faɗa da giwa, ka ce wallahi ba ni, sai Allah ya gaba ka da tsaka ka ta ba ka kashi wallahi.
Wana.
Ba shi kenan ba. Ko canya ma ban za a yi ta kore ka. Ka ko san gwamma a ce giwa ta kashe ka ko kashi na da a ce wai canya ta ba ka kashe ka.
Babu ba.
Ah.
Gaskiya babu ba.
Ai sauran ta babban runduna ta musamman. Ai sauran ta babban runduna ta don an yana ce ka sani ba, amma tsanya fa wata taba halakawa.
Gaskiya can ya ruwa.
Allah ya sauka mana.
Amin.
Don haka kawai in Allah ya ce je kai al'amari, ba a jayayya, ba a ganin girman aikin, a ji sauƙin aikin duk ya ce Allah ka sauƙa shi. Amma an kai dabaru ka ce za ka kauce, sai Allah ya gama ka da abin da ya wancan wahala. Don haka suka shekara 40 ana wannan ɗemuwa, amma duk da baiwa ta Allah da alfarman na Allah da aka rasuwa, sai Allah ya bi su da inuwa ta da musu inuwa gida-gidai. Suna cikin wannan kwana 40, shekara 40, ba kwana 40 ba, ga inuwa na biyar su. Wa anzalna alaikumul manna, kuma muka sauka son ku darba ta zuma. Da lokacin cin abincin yayi, aje kwano ɗaya za ka yi, daga saman Allah ya sauka da ruwan zuma, darba ta sauka, ga miya, ga masa, ga gurin kaji, ka ci ka koma, amma dai ba a zama. Ana ya kare mu. Wa huwa ismul jami'i li kulli rizqin, shi wannan man suna ne da ya gama duk wani irin arziki ya hasulu daga faruwa bila ta abin ba tare da wahala ba. Bi ma'ana dai Allah ya ba su wani irin gagarumin abinci na arziki na musamman, shi Allah ka saka su daga sama. Wa minhum zanjabil, akwai kuma 'yan tsuntsaye soyayyi, Wa kabatin, da wani irin kabakin abinci, wal khubz, da waina, wa gaida zalika, da wani wannan, wasalwa, da tsuntsaye soyayyi, ai da'irin sagira, yan ƙananan tsuntsaye yan na lutsen ji Bahaushe, yuqalu lahu, ana kiran samanin ɗayyibin, tsuntsaye masu mai masu kyau, ma ɗayyibin laham, masu daɗin nama. Kaga da tare da wannan darbar zuma wa salwa da wannan tsuntsaye, ma ya kafihim wa qihim, abinda ka isa su ya kare su ga duk yunwa da wahala suka cikin su, a ci a sha a kama hanya. Allah ce kulu min ɗayyibati, ku ci wannan abincin da muka baku da ɗaɗa, ma razaqnakum, abin da aka tsata ku da shiya, rizqan la yahsunu nazirihu, ku ci arzikin da babu iri ne, an ba ku wata ni'ima da ba awa wata ba, shi ba ga wata ni'ima ta li ahlil mudun, mutanen alƙari babu bai ga ni'ima, mutarafihina, kuna masu takama da alfahari da wannan ni'ima. Walam yashkuru hadhihi ni'ima, amma ba tunu bani Isra'ila ba su gode maka ni'ima da Allah ya musu ba. Wastamarru ala qasawatil qulub, suka nace akan bushewar zuciya, kullun tunaninsu daban, abin da aka faɗa musu daban, wa kasarta zunubi, saban Allah. Allah ya ce wa ma zalamuna, su yi ta saban, babu zalunci sun kai bana, mun shirya ba kowa. Yani bi tilka al-af'al al-mukhalifati li awamirina, wa'annan ayyuka nasu suka saba ma umarninmu, ba su cuce mu ba. Li'anna Allah la yadurruhu mu'asiyatul asin, don Allah saban mai sabo bai cuta masa.
Gaskiya.
Ida yawa in dai saban Allah na ana cewa na ka tuba kai mu ka gani ga masu kaza, to ida yawa ba Allah na ka bata mare ba, wallahi kai za ka dan kai zai ɓaci, sai kai kuka da ba hawaye ba sai sun kare, in a jini na hitowa sai ya kare shi ma, kuma ba barin azaba za a yi ba. Allah shi kare mu.
Amin.
Haka nan kama la yanfa'uhu da'atu da'in, haka da'a masu da'a baya amfanar da Allah shi ma. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai dai kawo suka cuta. Dukkan mai bautar wani Allah da mai saban Allah yayi da yawa kai ne yawa aiki. Fa ya'udu dararahu alaihim, cutar abin za ta komawa na akan su wa'annan suka aikata abin nan da Allah ya ce a bari. Allah ka sauke mana yi maka da'a. Allah ya ce
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Daga cikin kuma ni'imar da Allah ya bani Isra'ila da butulcin suka wa Allah. Bani Isra'ila suna akan wannan, kuma Allah ya ce su shiga birnin Ariha ko Baitul Muqaddis. Amma ga sharaɗin da Allah kasan su shiga suna ambata kalma na tuba daga Allah, laihin da sun kai Allah shi yahi musu, kuma su shiga suna masu tankwara kansu, kowa suka kai ne. Bani Isra'ila suke mugan bayi, suka canza kalma, suka canza aiki. Aikin da an ka ce su faɗa ba shi suka yi faɗa ba, aikin da aka ce su aikata ba shi suka yi ba. Mallace wa hadha aidan kuma min ni'imatihi alaihim, daga cikin ni'imar da Allah bani Isra'ila min ba'da ma situm iyahu, bayan sun saba ma Allah, amma rahum bidukulil qaryati, Allah ya umarce su da shiga wata alƙarya, kanu lahum izzan, in su shiga wannan alƙarya za su samu ɗaukaka wa waɗannan da mazauni masakanan da wurin zama da natsuwa da kwanciyar hankali Allah zai ba su. Wa ya hasala lahum fiha rizqu, kuma arziki zai samu a cikin saragadan da yalwa, su ci abinci da yalwa da kwanciyar hankali da arziki Allah zai kawo musu. Wa an yakuna dukhuluhum ala wajhil hadiina, kuma ya zamo shiga da za su wa wannan birnin su shiga fuskan masu kankan da kai ga Allah, lillahi ga Allah, fihi bil fi'li, su shiga ga aikin su suna masu da'a ga Allah. Wa huwa dukhulul baba sujadan, shine su shiga birnin garin suna masu sujada, ba sujada ta azago shi ƙasa ba, kowa ya duka kai ne dai haka a shiga ƙofar gari lahiya lau. Haka Allah ya ce su yi. Khadi'ina zalilina, suna ƙanƙantu masu miƙa wuya ga Allah. Wa bil qawli, kuma su faɗi magana, wa huwa an yaquluna, su ce hiddatan, Allah ka sayar da zunubanmu, an yi haɗin haɗayahum, Allah ka sayar da zunubansu, bi su'alihim iyyahu maghfiratahu, su roƙi Allah gafara ta suka ce hiddatun, suna faɗi Allah shi yahe musu na. In sun yi wannan sun aikata abin da Allah ka so, Naghfir lakum khatayakum. In ko kai hakan ga Allah ce muku za mu canza mu gafarta muku kurakuranku na zanuban da kuka aikata tsakaninku da Allah, Allah zai yahe muku. Bisu'alikum maghfira, da wannan tambaya ta ku da kun ce Allah shi gafarta muku, to Allah zai gafarta muku. Wa sanazidul muhsinin. Cikin Bani Isra'ila akwai wannan annan ƙwarai, su mu zama tare da mugu ya ja musu ga wahala, amma sai Allah ya ce to su ko inda ba su da laihi mu lullunka musu ayyukansu, biya amalim da ayyukansu, a jaza'un ajilun wa ajilin, mu gaggauta mu sakanka musu aikin su, mu kikkata musu, mu sa kai ta duniya da lahira. Saboda wannan laihin wani ya ja musu, sai Allah ya ƙara musu. Sun buɗe gafara ba ta su yin laihi ba, sai Allah ya daɗa musu kyakkyawan sakamako a wajensa. Allah ya ce wa badalal ladina.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Ga kalmar da Allah ya gaya bani Isra'ila su faɗa ba ku yi haɗi har ba da sauƙi, hiddatun kalma uku da Allah akwai wahala, amma ina sannan an ce su ɗan tankware kansu, amma ina zama sun kai bakin gari, kowa kama jan bayanai. Ai kaga za a shiga gari da wahala. Shi sa ka bi Allah shi a hutawa, ba wahala ba. Inda za ka ce wato wanda an ka ce shi ɗaya tankware kai ne ya zauna ya ja bayanai, ai ya yi wahala, shi kamata a ba lada. To Allah haka ya ce ai duk ibada Allah tsaya inda Allah ya shi ka dan Allah bar ma kowa kaya nai, bina annabi wanda Allah aiko shi kaka biya da tabbas. Wanda dukkan bi wanda ba Allah ba, wallahi tuhumata in ma an dace, amma ta annabi ita addahir. Allah ka samu dace. Allah ya ce wa badalal ladina zalamu, azalamai bani Isra'ila suka canza, minhum daga cikin su, walam yaqul, basu ambaci abin da aka ce ba, fa badalu suka canza, li allam lam yakunu kulluhum badalu, dan ba dukkanin su na suka canza ba, shine an ka ce daga cikin su suka canza kaulan magana, gaira ladhi qila lahum, ba wanda aka faɗa su faɗa ba. Fa qalu badal hiddati, mar su ce hiddatu, suka kama habbata fil hiddati, habba suka kama ambata, mun gama habba da hiddatu istihanatun bi amrillahi, don walakantar da umarnin Allah, ga aikin da Allah ce su faɗa a gafarta musu suka bar shi, wastihza'an da izgili, a gwada mu annabi Musa duk abin da shi shiryo shi ba a yi kaso. Wa idza baddalu alqawla, idan ko sun canza magana, ma fatihi tare da ƙarancin saukin faɗa ta ga halshe, fa tabdilum lil fi'li min babi aula wa ahara, canza wasu a wajen aiki shi ya cancanta da kuma dacewa. Tun da magana dai ɗaya su faɗi magana ta buwaye su, to da ba a kowa maka su canza aiki. Wale hadha dakhalu, don haka sai suka shiga garin nan, yazhuna ala adbarihim, suna jan bayan su, ana zaune ana jan baya, wai za a shiga gari. Walamma kana hadha dughyan akbar sabab li wuqu'il uqubatillahi alaihim, don haka sai ya zama daga wannan ƙetare iyaka nasu da ta'addancin su ya zama dalilin abkar da uquba a kansu. Allah ya ce fa anzalna ala alladhina zalamu, mu ko muka saukar da duk wa'annan azaliman nan rijizan, wata irin azaba daga Allah, mina sama'i, daga sama. Me yasa aka yi musu azaba? Bima kanu yafsaquna, don sun fite da Allah da'a, ay sababi fisqihim wa baghaihim, dalilin fasikan su da ƙetare dokar Allah, shi yasa Allah ya sauka musu wannan irin azaba a tun duniya kafin su ta yi lahira. Allah shi kare muku azaba ta yi. Allah ya ce
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Lallai na ta tambaya su sun jan gindi.
Wai kusan jangindi ɗan ƙanana? Allah ya sauwaƙa mana. Lallai wasu san shi ba. Allah ya sa mu gane. Hayya bani Isra'il Allah ya yi musu ni'ima kuma bayan ba su darɓar zuma da soyayyen tsuntsaye da abinci na musamman daga Allah. To kuma an ci an ka sha, ana buƙatar ruwan sha. Suka ji ƙishirwa, suka dumfari Annabi Musa, annabi ruwa. Kaji yanzu sun san Allah. Ka san haka muke yanzu. Da ka ji mutum na matsuka, mallam da Allah ya taimaka mana addu'a. Ko yana cikin matsuwa, ko yana buƙata. Da ya samu buƙatar nan ta biya, ko gane ba kai. Sai ta haka ce, wani kanan wallahi malam abuwa suka yawa. Mutum bugun waya ce wai zakka zai ɗiba miliyan 10, nawa aka ɗiba zakkar su? Ka faɗa mai, amma kai bai san sanda aka, baka san da hidda zakka ba. Ko shi bugun waya aka rabon gadon kaza, sai ka faɗa mai da aka yi, da ka faɗa mai formula sai ya riƙe. To na gode mallam, in ma ya ga dama wani ma daga nan ya kashe. In shi na faɗa aiki sai to don Allah a taimaka min da addu'a. Da ya riƙa ofa in ya kai sa'a ka jiya. Da ya fara samun kuɗi ko ganin ka bai san yi. In yana buƙatar promotion a roƙa mai Allah. Da ya samu promotion ba hukumu gani ne. In shi na buƙatar kasuwanci ya fara tsayawa a roƙon mai Allah. In ya samu biyan buƙata ya gudu. Allah ka sauƙa mana. To halin ɗan adam na tun daga Bani Isra'ila na jiya. Allah ya ce wa istasqa Musa liqaumihi, ku tuna sanda kuka nemi shayarwa ga Annabi Musa. Allah, Annabi Musa yake neman shayarwa ga Allah ga jama'a ta dalaba lahum ma'a, shina neman musu ruwa ya shrabu na min sha. Allah ce wa qulna, mun ka ce ma da Musa, idrib bi asakal hajara, duki dutsi da wannan sandar taka da kaga hannunka, in ma hajaral mahsusun, ko wani dutse na keɓantacce Allah ya ce shi baga ma'alumin inda wanda shi Annabi Musa san shi, wa in ma ismul jinsi, ko kuma sunana na jinsin duci, ko wani duci ka samu tika shi dai Allah na hada ruwa gare. Annabi Musa alaihi salam ya bigi duci, fan fajarat minhu, ruwa suka kama tsalala daga wannan dutse bugu guda, ga ruwa na fitowa 12 aina, ƙorama 12. Ruwa na fitowa ta kowane gehe ta duntsu ta wannan dutsen. Aka fitar da ruwa ƙorama 12. Ƙaba'ilul bani Isra'ila 12 ƙabila. Yawan adadin gidajen Bani Isra'ila, ƙabilun gidansu gida 12 na. Haka Allah ya hita da ƙorama 12, ba a matsotsoniya ba a kowa kuma gehen su, su dai ada ƙorama guda sha ruwa. Kaga wannan ni'ima ce. In Allah ya so sai barku da ruwa da kishin nan ko nan ɗaya ta kashe ku, tunda shi kun ga taɓa. Amma akan Allah ba irin muna ba magaggauci. Sai ka ce a bar su iska ko ruwa hana musu ko na su wahala. Amma sai Allah ya ƙyale ya ba da ruwan. Don duk ai gama ta za a yi yanzu ina Bani Isra'ila ba ga magana ba shekara 2000 aka uku ba fa ta wuce, kuma an kare da suwa, an haɗu da inda aiki sun haɗu da aiki sun ka aikata. Allah ka sauka mana. Don haka Allah bai gaggawa. Allah ce kada alimu, mun sanar da kulla unasu masharabahum, ko waɗanne jinsin mutane in za su shan ruwa, mahalluhum, bagiran su, allazi yashrabuna alaihi min hadhihi al-ayun, inda za su sha ruwa na wannan marmarin da kuka hito. Fala yuzafuna ba'dhum ba'ada, kada sashe su yi matsotsoniya da sashe, bal yashrabunahu muhanni'ina, su sha suna makwaci hankali, la munkadari na ba suna izar juna ba da kura gurbatacci. Wali hadha qala, sai Allah ta kulu wa shrabu min rizqillahi, ku ci ku sha arzikin Allah ne, allazi atakum, wanda ya baku, min gairi sa'ayin, ba wani aiki kuka yi mai ba, wala ta'abin, ba wahala kun kai ba, irin tonon rijiya ba ita kuka yi ku samu ruwan gaba. Allah shi ya fashe ruwa ɗaya suna hito muku. Amma Allah na jan kunnen ku ya ce wala ta'asu fil ardi mufsidin, kada ku zauna ƙasar Allah da barna. Ka canye ma Allah tuwo, ka canye ma Allah abinci, shi baka komi na ni'ima, amma in kawai baka da tunanin sai ma Allah, to Allah shi abe da shi ba. Yana baka komi ka ka samu, in ya baka dan ka bauta ma Allah. Sai ja kuɗin Bani Isra'ila kasu yi wannan takharabu ala wajhil fasadi, kasu zauna a cikin doron ƙasa da fuskar barna. Wannan ba Bani Isra'ila ba, ko mu Allah bai daka ci abincin Allah baka ta san wurin banda. Wannan shi ma zalunci na da rashin adalci. Allah ya sa mu gane. Lokaci yayi. Abinda kuɗi sawaba Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kora kore Allah shi gafarta mana, bukatu mu kada da manyan Allah shi biya mana, Allah ya yi mana duk kurakuran mu.
Iyaye marayi da matattu, Ubangiji Allah ya basu bai da rahama. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ka ba mu ikon yi don ka da neman daka, ka biya mu dukkanin bukatunmu. Akwai yan uwanmu da Allah ya sa malai haya gidadawa, Allah ya bi cikawa. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah shi gafarta masa, shi masa rahama, Allah ya sa aljanna da su amako masa. Abin da ya bari, Allah ya tsaya musu, ya kama ya riƙa su, Allah shi kare su ga tozarta da walakanta, Allah ya zama mai shi gare su. Sauran yan uwa da wasu da lahiya, akwai Malam Ahmadu abin nan Shagari da Malam Abdullahi Yabu da Malam Abdullahi abin nan makocin dauran da sauran bayan Allah daban da Malam Salisu, Allah shi ba su lahiya, ya sa mu kuma rashin lahiya na su zan kafara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.